Jama'a, za ku kalli labarai daga nan mujallar Matashiya. A yau muna 27 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Disamban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana irin matakin da gwamnatinsa za ta ɗauka don kaucewa ɓarkewar cutar coronavirus karo na biyu a jihar. A wani taron manema labarai da gwamnan ya yi a fadar gwamnatin jihar a jiya Juma'a, inda ya ce ya zama wajibi a ɗauki mataki irin wanda aka ɗauka a baya. Kazalika ya ce za a ci gaba da bawa gwamnati za ta ci gaba da bawa kwamitin da yake yaƙi da cutar haɗin kai kamar yadda ta yi a baya don kaucewa sake yaɗuwar cutar. Sannan ya yi kira ga malamai da su dage da addu'o'i neman tsarin sake ɓarkewar cutar. Haka kuma gwamnan ya nemi al'umma da su ringa amfani da matakan kariyar kamuwa da cutar. Jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da cutar ta yi tsamari a baya. Ko da a jiya sai da aka samu mutane shida masu ɗauke da cutar. Gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya killace kansa saboda fargabar sake kamuwa da cutar coronavirus. Gwamnan ya bayyana haka ne a cikin wani faifan bidiyo da aka wallafa, inda ya ce ya killace kansa sakamakon mu'amala da ya yi da wasu makusantansa da aka tabbatar sun kamu da cutar. Ko da a watan Maris sai da gwamnan ya bayyana cewa ya kamu da cutar, daga baya kuma ya warke bayan ya shafe sama da sati 3 a killace. Tuni gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da cewa za ta sake sanya dokar kulle a jihar mutukar aka ci gaba da samun karuwar masu kamuwa da cutar. A nan kuma gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya roƙi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya taimaka masa wajen dawo da 'yan gudun hijira kimanin 200,000. Zulum ya bayyana haka ne jiya Abuja wajen taron masu ruwa da tsaki a hukumar kula da 'yan gudun hijira. Kazalika ya ƙara da cewa akwai 'yan gudun hijira a jihar Borno a ƙasashen Nijar, Kamaru da kuma ƙasar Chadi. Rikicin masu tayar da ƙayar baya ne ya tilasta wa mutane barin mahallansu don tsira da rayukansu. Ko da a sati biyun da suka gabata sai da ƙungiyar Boko Haram ta kashe manoma sama da 40 ta hanyar yankan rago. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta sanar da samun ƙarin mutane 796 da suka kamu da cutar corona. A sanarwar da cibiyar ta wallafa a shafinta na Twitter ta bayyana cewa an samu mutane 258 da suka kamu da cutar a babban birnin tarayya Abuja. Sai kuma jihar Legas da aka samu mutane 240 da cutar ta harba. Yayin da jihar Katsina aka sami mutane 52, sai kuma jihar Kaduna da mutane 47. Jimilla cutar ta kama mutane 72,722 a sassan Najeriya, sai kuma mutane 65,722 da aka tabbatar sun warke ba sa ɗauke da cutar a yanzu. Haka kuma cibiyar ta ce cutar ta yi ajalin mutane 1,190 tun bayan samun bullarta a watan Maris jikin wani ɗan ƙasar Italiya a jihar Ogun. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafin Facebook, Twitter har ma da Instagram ko a dandalinmu na intanet matashiya.com. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To barkanmu da dawowa. Allah ya yi wa mawallafin jaridar Leadership Sam Nda-Isaiah rasuwa a daren jiya Juma'a bayan gajeriyar rashin lafiya. Isaiah ɗan asalin jihar Neja ya rasu ne a wani asibiti da ke babban birnin tarayya Abuja, kuma ya rasu yana da kimanin shekara 58 a duniya.
Inda Izaya ya taɓa yin takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a shekara ta 2015. Ƙungiyar fafutuka da kare haƙƙin ɗan adam da kuma bibiya akan shugabanci na gari mai suna War Against Injustice ta yi kira ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da ya kafa kwamitin da zai yi bincike akan kashe-kashe da kuma sace mutane a ɓoye su a caji ofis ɗin 'yan sanda domin karɓar kuɗin fansa da ake zargin wasu daga cikin jami'an 'yan sandan. Wannan kiran yana ƙunshe a wata takarda da shugaban ƙungiyar Umar Ibrahim Umar da kuma sakataren ƙungiyar Rabiu Abdullahi Rabi'u suka sanya wa hannu don miƙa ta zuwa ga gwamnan. Takardar ta bayyana cewa ba tun yanzu ake zargin 'yan sandan da cin zarafin mutane ba. Don haka ya kamata a hukunta duk wanda aka samu yana da hannu a kan lamarin. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafar duniya FIFA ta fitar da sunayen 'yan wasa guda uku wanda za a zaɓi ɗaya daga ciki a matsayin zakaran shekara ta 2020. FIFA ta zaɓo Cristiano Ronaldo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Juventus ta ƙasar Italiya, sai kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona ta ƙasar Spaniya Lionel Messi, da kuma ɗan wasan gabar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich ta ƙasar Jamus Roberto Lewandowski. Za a sanar da sunan wanda ya lashe kyautar a ranar 17 ga watan da muke ciki a wani taro da hukumar za ta yi ta hanyar amfani da allon gani gaka saboda cutar coronavirus. Ƙarshen labaran kenan. A madadin wanda ya taimaka wajen tattara labaran, Yahaya Balafage, Abubakar Murtala Ibrahim ya tace labaran, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa barkanmu da yamma.